Tambaya ta uku, ko ya halatta ga mace da ke sallah a masallaci ko a gida ta bayyana karatunta? Wannan kuskure ne wanda mata suke yi, kuskure. Mace wai zaka ga tana sallah ta yi shiru, ba a jin muryarta. Babu shakka kuskure ne, ko da yake kuskuren ba daga wajen mutane ba ne, malamai ne, ta wajen fahimtar wasu malamai ne da aka samu waɗanda ke ganin muryar mace al'aura ce. Saboda haka yasa aka ce kar ma ta bayyana karatunta a sallah, kuma babu hujja akan haka, in ma ta Alƙur'ani ko ta hadisin manzon Allah. Wato babu bambanci a tsakanin sallar mace da namiji, babu bambanci. Bambancin kawai za ta sa hijabi, shi ba zai sa ba ko? Amma maganar wajen karatun sallah ba bambanci. Yanda zai bayyana karatu haka za ta bayyana karatu, yanda zai yi kablu haka za ta yi kablu, yanda zai buɗe kafafunsa haka za ta buɗe kafafu. Duk wani hadisi da ya bambanta maka sallar mace da namiji, wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba, ba gaskiya ba ne. In ka dubi Sifatu Salatin Nabi, shafin 161, da kuma a Sharhul Mumti na Al-Usaimin, mujallar na farko, shafi na 614. Don haka duk sallar da maza suke bayyana karatu, ya kamata mace ta bayyana karatu. Duk sallar da maza suke sirranta karatu, ya kamata mace ta sirranta karatu. Sai na huɗu ya ce, ina hukuncin masu rantsuwa?